Haka waɗansu suke cewa wai an yi haɗu, an yi alkawali da mu, an ce a haɗa kai, amma ko muna wa'azi mu soki ɗariƙa. Kaga wannan jahilci ne. Dan ba wanda muka alkawali da shi cewa ba za mu soki ɗariƙa ko bid'a ba. Ko a mafarki ne wannan alkawalin, in na farka zan yi istighfari, dan na san ƙarya ne. Billahi na rantse da Allah, in na farka sai na yi istighfari. Yo, wace aka yi kenan? Babu da'awar kenan. Kasancewar dan uwana dan sunna yana tare da ni, ya goyi bayana, ya yi min kaza, muna kan akida ɗaya, ba shi zai sa in yi ƙarya in rufa masa asiri ba. Ba shi zai sa yi kuskure ya saba Qur'ani da hadisi in ce to ai dan muna tare. To a lokacin me bambanci tsakaninmu da yan dariƙa? Duk a cikin malaman Najeriya ba a na yanzu dai ba wanda muke na wannan zamanin, ba wanda muke girmamawa irin marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu. Dukkan wani wanda ke Ahlus sunna da wanda yake ƙungiya da wanda baya, kowa na girmama shi. Amma tare da haka idan mu za tafiya cikin Raddul Azhan mu ga wani wuri da ba mu yadda ba, za mu ce nan Isra'iliya ce, mun wuce. Muka zo wuri malam ya gina wani hukunci, mu ce to nan gurin ya saba Qur'ani ko ya saba hadisi, ko nan gurin magana ce ɗaya daga cikin maganganun tafsiri, akwai waɗanda suka fita inganci, ga su kaza, ga su kaza, ga kuma dalili kaza. Inda bitin da muke idan shehi ya faɗa ko ba shi kenan ba, riga an gama. Abin da ya tafi da a kai muke ganin an saba Qur'ani da hadisi, sai mu taka burki. Amma wannan ko ba shi ke sa mai masa rashin kunya ko rashin mutunci ba, za mu roƙa masa gafara, amma ba za mu bi shi ba kan bata. To wannan shine manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Ahlus sunna kenan. Kuma mu a ka'idar mu shine mun yadda a zo a haɗa kai, amma bai ma da haɗa baki ba. Waɗansu kuma gani suke yi a haɗa kai, a haɗa baki ba haɗin kai ba. Ina so in bayyana muku don za ku ji ana cewa an yi alkawali da mu mun saba. Haka waɗansu suke cewa wai an yi haɗu, an yi alkawali da mu, an ce a haɗa kai, amma ko muna wa'azi mu soki ɗariƙa. Kaga wannan jahilci ne. Dan ba wanda muka alkawali da shi cewa ba za mu soki ɗariƙa ko bid'a ba. Ko a mafarki ne wannan alkawalin, in na farka zan yi istighfari, dan na san ƙarya ne. Billahi na rantse da Allah, in na farka sai na yi istighfari. Yo, wace aka yi kenan? Babu da'awar kenan. Magana ce ta mun haɗu akan musulunci mu duka. Wani arne zai zo ya rusa musulunci, Obasanjo ko waninsa, za mu haɗu da ku don mu rushe wannan arna. Ba shi ke nuna in kaga kuskure na ka ƙyale ba, ni in kaga kuskure na ka rufa mun asiri, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ni kan na ga kuskuren ka kuma ka fito da shi ka yi da'awa, sai na faɗa. Ba abin da zai sa in yi shiru. Shine adalci. Sahabbai sun fi kowa haɗin kai, amma ba sa yawa juna wa'azi, ba sa faɗakar da juna, ba sa kuskurantar da juna, wane ce wane kuskure kai, gwargwadon yadda kowa ya fahimta. To wai waɗansu munafukai wai sai suke wai a haɗa kai, a haɗa kai shine to a daina sukan juna. To wannan ya zama munafunci, haɗin baki kenan ba haɗin kai ba. Haɗin kai a mayar da Qur'ani da hadisi shine abin bai kowa rushe ɗariƙarsa, kuma mu rushe ƙungiya. Qur'ani, hadisi, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, an yi mai. Amma matuƙar wani na ɗariƙarsa, matuƙar wani na tasa, matuƙar nasu na wasa, ko kun ce kun haɗa kai, ƙarya kuke, kun haɗa baki ne.